بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. In ba manta ba, darasin da ya gabata mun yi magana ne akan alwaqf, afwan, hurufus samita, wadda darasin mu bayan wannan darasin ne zai zama alwaqf insha Allah ta'ala. Mun yi magana akan harufan da ba a karanta su, ana rubuta su amma ba a karanta su. Wadda yau kuma za mu yi magana ne akan al-ishba'u. Al-ishba, in aka ce al-ishba shine canza dhamma ta koma wawu. Kamar yadda muka sani dama, shi wasali sautinsa da ƙoshinsa bai kai na harafi. Haka dama bambanci tsakanin madda da kuma harafin da bai da madda wani abu ne da ya kamata ya zama ya fito fili, saboda bambance su yana da matuƙar muhimmanci ko abin da ya kama da haka. To wannan bambancin wasali kenan da harafi. To al-ishba shine ya zama na cewa an canza wasali ya koma harafi. Bi ma'ana yanzu mun ɗauki misalin dhamma, sai ya zama an canza ta ta koma wawun, tunda dama sigansu, bigiransu, layinsu guda ne. Wannan madda ne, wannan kuma wannan harafi ne, wannan kuma wasali ne. To wannan shine abin da za mu gani a yau, kuma zai bayyana mana a ina ne ake amfani da su, a ina ake samun su, a ina ake gudanar da wannan canjin, ya zama na cewa an canza wasali ya koma harafi. Shi yasa sai yake cewa al-ishba. Ishba menene ishba? Shi yake cewa huwa tabdilu dhammati ila al-waw al-maddiyya, shine canza dhamma zuwa wawun tamadda. Yana dhamma ne a asali mawjud, da dhamma ne yake nan, amma dalili zai sa ya zama na cewa an canza shi ya koma dhamma. Wannan ne kadai? A'a. Wal kasrati ila al ya al maddiya, ko a canza kasra zuwa ga ya'un tamadda, imma dhamma ko kuma kasra, imma a canza dhamma zuwa wawun ko a canza kasra zuwa ya'un. Sannan a ina ake samun wannan muhalli din, a ina ake wannan aikin, a ina ake gudanar da wannan aiki? Sai cewa wa aghlabu mawaridihi hiya kalimatu ha ko na imma ya zama hu tunda dhamma ne, ko kuma kasara sai ya zama hi. Shine mafiya yawan wuraren da wannan ka'idan take amfani. Ishba'i mafiya yawancin lokuta, mafiya yawan wuraren sa yana zuwa ne a imma ha'un ɗauke da dhamma ko kuma ha'un ɗauke da kasra, ha babba kenan. Dan haka sai misali sai ya zama mene? Hu ne, amma sai a ce hu. Hi ne sai a ce hi. Ya zama an yi ishba'insa ta hanyar har ya an maida harafin, an maida wasalin ya koma harafi. To sai ke cewa misali akan haka hu sai ya koma hu, ko hi sai ta koma hi. Sannan sai ke cewa alha'u, wannan ha ɗin na hu ɗin ko hi ɗin, sai ke cewa qad tushba wa qad la tushba. Sannan shi yasa a baya ya ce mana mafiya yawancin lokuta dai ishba'i yana zuwa ne a ha da dhamma hu, ko kuma ha da kasra hi. To sai a nan sai yake bayyana mana cewa a yanzu kenan ana iya karanta ta, tana iya zuwa ya zama akwai ishba'i a tare da ita, tana iya zuwa ya zama ba ishba'i a tare da ita. To sai aka yi yaya kenan? To a wannan darasin ne zai ce mana, zai bayyana mana yadda za mu fahimci wuraren. Sai ke cewa wa qad la tushba fi wa fi hadha dars, a wannan darasin, wa fi hadha darsi, a wannan darasin nata'arrafu ala mawaridil ishba'i wa adami. A wannan darasin za mu san wuraren da ake ƙosar da ake yin ishba'i kenan, ake ƙosar da wasali ya koma harafi, da kuma wuraren da ba a ƙosar da wasalin ya koma harafi. Sai ke cewa ma al-ishba, wannan muhalli na farko wurin da ake Ishba'i. Muhallin da ake ishba'i shine waɗannan wuraren. Sai ke cewa idza kanat harakatu al-harfi alladhi qablahu, qablaha din kenan, al-fatha aw ad-dhamma quri'a mushba'an. Idan ya zama na cewa harafin da ke kafin haɗin da ake magana kanta, dama akan harafin ke magana, tunda an ce mafi yawancin lokuta muhallin ishba'i shine ha, sawa'un da dhamma ko da kasra. To idan ya zama na cewa kaga tambaya, sai muka tambaya yaushe ne za a yi ishba'in, to sai yake ce mana za a yi ishba'i ne idan kaga wannan harafin haɗin da dhamma ko kuma da kasra, hu ko hi kenan, amma ya zama na cewa mene harafin da ke kafinsa yana ɗauke da fatha ne ko dhamma. Mai ma'ana yanzu sai kana ka buɗe Ƙur'ani sai ka ga ha ha'un ɗin nan, da ka duba harafin da ke bayan ha'un ɗin sai ka ga yana ɗauke da dhamma ne, harafin da ke kafinsa kenan, sai ka ga yana ɗauke da dhamma ko kuma ka ga yana ɗauke da fatha. To a nan za ka yi amfani da ishba'i, za ka karanta harafin ne haɗin da ishba'i. Kamar yaya? Ha hu ne da dhamma amma zai koma hu, sai kuma shi yasa zaka ce a nan misali a Ƙur'ani in ka buɗe zaka ga ana akwai kalmar lahu. To lamun dama muna magana ne akan ha, yanzu ha'un ɗin nan hu dhamma take ɗauke da shi, sannan kana duba bayanta harafin da ke kafinta zaka ga cewa harafi ne da ke ɗauke da fatha. Dan haka a nan me ya hau kanka, me ya ganka, abun da ya hau kanka shine zaka karanta shi da ishba'i, sai ka ce lahu lahu. Yanzu dhamma ne amma zaka yi ishba'inta wurin karantawa zuwa wawu. Wannan kenan. Hakanan misali na biyu, hu ɗin nan wanda mai ɗauke da dhamma kenan, ha'un ɗin ba'dahu, wannan ba'dahu ne, ba'dahu ba'dahu, amma sakamakon ishba'i shine za a ce ba'dahu ba'dahu. Wannan kenan. Saboda mene? Saboda ha'un ɗin dhamma yake da shi, harafin da ke kafinsa yana ɗauke da dhamma, don haka ka'ida ta cika, sharaɗi ya cika, za mu yi ishba'insa. Ko kuma shi ɗin dhamma yake da shi, harafin da ke bayansa yana ɗauke da fatha, a nan ma za mu yi ishba'i. Muhalli na biyu, idza kanat alharakatu, idan wasalin ya kasance alharfin ladhi qablahu, na harafin da ke kafinsa alkasra, hi kenan, ƙuri'a mushba'an, za a karanta shi da ishba'i. Shine mene? Idan ya zama na cewa kenan yanzu muna so mu dunkule, idan ya zama na cewa harafin da ke kafin harafin ha'un ɗin da ke ɗauke da dhamma ko kasra, idan ya zama na yana ɗauke da kasra ko yana ɗauke da dhamma ko yana ɗauke da fatha, to za a yi ishba'i. In yana ɗauke da fatha zai zama an yi ishba'i ɗin zuwa wawun. In yana ɗauke da dhamma za a yi ishba'in dhamma zuwa wawun. Kasra kuma fa, idan ya zama yana ɗauke da kasra to za a yi ishba'i ne zuwa ya. Shine maganar mu ne yanzu kenan. Idza kanat al-haraka, idza kanat harakatu allati ko harakatu al-harfi alladhi qablaha, idan ya zama cewa wasalin harafin da ke kafin haɗin al-kasra kasra ne, ƙuri'a mushba'an, za a karanta shi da ishba'i. Kamar yaya kenan? Za a ce hi misali, sai ke cewa za a ce ba'dihi, min ba'dihi misali, hi ne ba'dihi saboda kasra ne kadai. To amma sakamakon ishba'i da sharaɗin sa ya cika shine harafin na ɗauke da harafin ha ne, sannan harafin da ke kafin sa yana ɗauke da kasra, don haka za a ishba'in harafin zuwa, za a ishba'in wasalin zuwa harafi, sai ya zama mene? Za a ce ba'dihi ba'dihi, min ba'dihi misali. Wannan kenan. Don haka za mu ga a nan ha gata nan, wanda ita ce aglabin muhallin da ake samun ishba'i. To sannan harafin da ke kafin ta yana ɗauke da kasra, don haka sharaɗi ya cika, za a yi ishba'i. Sai ke cewa fa'ida hasaba al'ada, yadda yake bisa al'ada, tuktabul wawu wal ya'u saghirataini ba'da ha aw ba'dahu aw hi, kamar yadda aka saba. Wannan ya riga ya zama muta'araf, shine a bayan harafin hu, ha'un da dhamma kenan, ko a bayan harafin hi, ha'un da kasra kenan, ana rubuta wata wawun yar karama ko sadun yar karama. In ka duba Qur'ani kenan, ka duba ka buɗe, yawanci zan ka ga harafin ha'un da dhamma ko ha'un da kasra, za ka ga a gabansa akwai, in wawu ha'un da dhamma ne, za ka ga an sa wawun yar karama a gabansa. In ha'un da kasra ne, za ka ga an sa ya'un yar karama a gabansa. To wannan nuni ne zuwa ga wannan ƙa'idan ta sharaɗi na ishba'i, wanda akwai yana ankarar da kai cewa akwai ishba' a wurin kenan. To amma ko baka ga wannan harafin ba, in muka misali kenan muka kaddara akwai wani Qur'anin da ba irin wannan, to za mu ga cewa za ka ɗabbaka ka'idan da ka riga ka sani, shine ha'un da dhamma ko ha'un da kasra su ne mafi yawancin muhallin ishba'i. A wani yanayi idan ya zama na cewa harafin da ke kafinsa yana ɗauke da fatha ne, ko harafin da ke kafinsa yana ɗauke da dhamma, za a yi ishba'in dhamma zuwa wawun. Hu ba'dahu, ko kuma yana ɗauke da fatha kenan, ko kuma ba'duhu, ko kuma in ya zama da ta ɓangaren kasara kuma shine ba'dihi, min ba'dihi misali. Za a ɗauki, tunda za ka ga yana ɗauke da harafin da ke kafinsa yana ɗauke da kasra ne. To wannan kenan. To yanzu in ya zama da cewa mun fahimci wannan, sai ya ba da misali, yake cewa misali akan haka lahu, za a rubuta lahu kawai za a rubuta, amma kuma in an tashi karantawa, mun karanta wannan misalin, ya gashi nan ya ba da misali, za ga a rubuta ha'un din, sai a rubuta wawun ƙarami a gabansa, ko ha, sai a rubuta ya'un ƙarami a gabansa. Misali lahu, za a rubuta lahu kawai, amma in an tashi karantawa za a ce lahu. Haka nan bihi, za a ce ba'dahu, an yi ishba'in harafi, haraka din zuwa harafi. Khalqihi, khalfihi, wa'duhu, haka nan biyadihi, ya'idhuhu, sannan sai linafsihi. Dan haka duk in muka duba waɗannan, za mu ga cewa ga yadda za a rubuta shi, ga kuma yadda za a karanta shi. Za a rubuta da dhamma, amma in an tashi za a karanta, za a yi ishba'in dhamma ɗin har sai ta koma ta zama harafi, sawa'un harafin wawun ne ko harafin ya, ba bambanci a don haka kamar yadda ya bayyana mana a baya shine ana sanya wawun ɗan ƙarami ko kuma ya'un ɗan ƙarami a gaban waɗannan muhallai ɗin. Wannan muhalli na farko kenan. Sai nan sai muhalli na biyu da yake bayani akai da bila ishba, wuraren da ba a canza wasali zuwa harafi, ba a ƙosar da wasalin ta yadda zai koma harafi. Sai ke cewa a muhallin bila ishba, ma'ana wurin ba a ƙosarwa, la tushba, ba a ƙosar da waɗannan abubuwan, ha'un da dhamma ko kuma ha'un da kasra, fil mawridaini taliyain, a waɗannan wuraren guda biyu da za su zo. Muhalli na farko shine idza jaa qablaha, idan ya zama na cewa harafin da ya zo kafin ta harafun sakinun, harafi ne mai ɗauri, ba za a ƙosar da shi ba. Au ko kuma harfu mad, ko kuma harafin madda, shi ma ba za a ƙosar da shi ba. In dai kaga harafi mai ɗauri ne ko harafin madda kafin harafin ha'un ɗin, to ba maganan ƙosarwa a wannan muhalli ɗin. Misali akan haka yake cewa misal minhu, za mu ga akwai nunun da ɗauri, da haka ba ƙosarwa. Abahu, akwai harafi mai ɗauri, da haka ba maganan ƙosarwa, wanda ita alif dama da'iman sakin ne. Sai khuduhu, khuduhu ba za a ce hu ba, saboda mene? Harafin da yake bayanta harafi ne mai ɗauri. Ilaihi, fihi, ba maganan ƙosarwa. Wannan Abahu, khuduhu, ilaihi harufan madda, minhu harafi mai ɗauri. Amma shi wawun, afwan, shi alifun da'iman harafin madda ne, ba harafin madda ba ne, ko a ina shi ɗaurarre ne. Don haka wannan shi alif dama yana da siffansa na kasancewansa da'iman ɗaurarre. Hamza ne yake iya ɗaukan wasali, amma alifin baya ɗaukan wasali duk inda ya zo. To a nan yanzu ya ɗauki siffofinsa guda biyu. Asali dama shi ɗaurarre ne, sannan kuma harafin madda ne, don haka ba ma maganan ƙosarwa a nan. Da tunda ko ɗaya aka samu ba maganan ƙosarwa, ɗauri yana hana ƙosarwa, sannan harafin madda yana hana ƙosarwa. To shi ya haɗa duka biyu, ɗaurarre ne kuma harafin madda ne. Wannan kenan. To sai yake cewa wannan muhallin ba ƙosarwa, za a karanta shi ne kawai minhu ilaihi, ba za a ce hi ba, ba za a ce hu ba, ba wannan ishba din. Muhalli na biyu shine idza jaa ba'daha alamatu alif. Idan alaman alif, idan ya zama na cewa bayan ha'un da dhamma ko kuma ha'un da kasra din sai alif ya biyo baya, to nan ma ba maganan kosarwa. Sai yake cewa misali akan haka lahul mulku. Za mu ga lahul mulku, lahu ha'un ne ga ta nan da dhamma, muhalli ne na kosarwa, amma ba za a kosar ba. Me yasa? Saboda abun da ya zo gabansa alif ne. In kuma ya zama da cewa alif ne ya zo gabansa, ba a kosar da shi. Haka nan rafa'ahu Allahu, ba za a ce rafa'ahu Allahu ba, sai dai a ce rafa'ahu Allahu, magana ya kare. Da haka wannan muhallin kenan. Haka nan rabbihi al'a'la, shi ma ba za a kosar da shi ba, saboda mene? Duk daga ha'un din da kasra, amma saboda alif ya zo gabanta, ba shi ma ya hana kosarwa din. Wannan shine ƙarshen darasin da ya shafi ishba, wadda abun da ya biyo baya shine abun da ya shafi tamrin na 30, 31, 32, 30, 32, tamrini na 32. Wannan shine ƙarshen tamarin ɗin abun da ya shafi ishba. Sannan a darasi na gaba insha Allah ta'ala za mu yi magana akan waƙaf, wadda maudu'i ne da yake da muhimmanci sosan gaske. Muna fata Allah madaukakin sarki ya tatar da mu, ya ba mu albarkacin Alkur'ani mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.